Na zuciya in so ya ratsa ko'ina, ba don halinta ba sai ai mata lamuni.
Kwararo kwararo.
A to, ba dole ba, ya je ya ja da wancan da ya fi shi yana aiki da aljanu. Shi baka duba ba, ba dole ba.
Gaskiya.
Wai ya gama ja da Malam Maro abu ne mai sauƙi a garin nan. Kaga almajiransa suke sha na kuwa. Anya ba can za mu koma ba.
Kawai yanzu kun san abin da za a yi. Shawara kawai za mu yanke mu ma mu koma makarantar mu ce mun zama ɗaliban ko don mu ji daɗi. Amma ya kuka gani tunda wannan shawara ce dai a tsakanin mu.
Haka ya yi wannan shawara ta yi.
To kawai mu tashi.
Dama yanzu hanyar wannan budurwa tana nan a ƙasa.
To, gashi nan dai kana gani, kuma in ka ga yadda samari suke zuwa neman aurenta, ta ki bari ma, ta ma ki ta tsaya mata yadda a yi auren.
Ka san menene? Son kuɗi ne yayi yawa, ba tana son wani yayi tafiya ba. Burin ta ai ya dawo da kuɗi, ba tana son ta samu ta ci kuɗi ba. Shi yasa ai take ta tunanin ai sai ya dawo za ta yi aure ai.
Kwaɗayi kenan.
Kwaɗayi ba, kuma mabuɗin wahala.
Sosai.
Ni yanzu ku tashi mu je, mu ma mu je in girki nan za a je a ja.
Malama asibiti, kin san dalilin kiran da na miki na?
A'a.
Kin ga wannan ɓangaren ku ne na malaman lafiya. So nake a cikin asibitin nan naku duk wata ƙazanta idan Allah ya kai ki lafiya ki ɗebo min ita ki kawo min nan.
Kazanta kuma kamar wace iri?
Ƙazanta ita ce, bari in fasara miki. Ko ɗan tayin yaro, irin yaron nan da aka haifa sabuwar haihuwa, ki ɗauko shi ki kawo min shi nan, ko kuma mahaifa wacce aka haifi irin ƴan biyun nan. Ita ma ina buƙatar ta. Wannan ƙazantar da ya carkaf ita nake so ki kawo min nan zan yi amfani da ita.
To fa, lamarin nan yana da wuya, dole ne sai na haɗa kai da oganina, su kuma suna da matsala.
To matsala kuma ta me?
Suna da son kuɗi, kamar su yi ƙwaci.
Ba kuɗi ba? In dai kuɗi ne wannan da Allah rabu da su da Allah magana ce ta hirme za a ba su. Kai, kina ji na? Ki tashi ki je gida. Nan bayan ƙofar ku, ai akwai wata ƴar kwaba, irin kwaba ɗin nan da ake jawowa kuke ɗan buɗe wani abu kuke ɗaukar ajiya. To yanzu ki je ki jawo, za ki ga kuɗi a ciki da yawa. Ki ɗiba ki je ki kai musu. Ki je ki kai musu. Duk abin da za su yi. In kuma mutum kin bashi kuɗin ya ce bai yadda ba, ki zo ki ga ni na san yadda zan bin komar aljanu gurin.
Ka ce za mu ci karenmu ba babbaka, za mu yi yadda muka ga dama.
Kai, kaga in na aike ka dan uwarka wallahi ka sake tafiya bangon duniya langa. Wallahi Allah yana dube ka, wallahi nan karya ka wallahi. Ina aiken ka yanzu nan da ka fita minti ɗaya yanzu kana bangon duniya. Wannan iskanci ne. Kuma kullum ya kaje ka dawo magana ko wani tafi bangon duniya shari'a ha kawai ba gaira ba dalili. Ka je ka ɗauki kuɗin nan ka kai mata inda ka ji na faɗa, ka je ka aje mata a gurin yanzu yanzu nan. Kai sauri ka je ka kai mata saƙon nan a inda ka ji na faɗa nan ka je ka aje a nan. Je ki saƙo ya je.
Wallahi ina auri Muhammad sai yadda na yi da shi. Makullin sarrafa shi sai ya kasance a tafin hannun nan nawa. Sai yadda na ga dama da shi, sai na sarrafa dukiyarsa.
Muddin wannan ya miki aiki, sarrafa Muhammad ba sai tare da makulli ba. Ke dai kawai ki zauna a cikin shiri.
Allah ƙawata.
Shine kawai. Wallahi.
Ni kan abin da malam yake Ya fara bani tsoro. Gabaki ɗaya yana neman ya kauce hanya.
Ai ya ma kauce, tunda har yana hulɗa da aljanu da wasu abubuwa.
Yau kwana 3 ina son mu haɗu da ku. Abin ya gagara, gaskiya malam ya kauce hanya.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Alaikum salam.
Dan Allah malam na nan kuwa?
Eh, malam ya san da zuwan ku kuwa?
A'a, gaskiya ba mu taɓa zuwa ba. Yau ma shine zuwan mu na farko.
Sannan kuma aka ce idan har mutum ya zo nan buƙatarsa ta biya. Haka ne?
Wa ya gaya muku haka? Wanda ya gaya muku haka idan yana tantama, ni zan iya raba muku gardama. Tunda kuka zo nan, buƙatar ku ta biya kuwa. Mu je in yi muku iso zuwa gurinsa. Ku jira a nan, in dai malam ne, yanzu yanzu nan za ku ga ya bayyana.
To shikenan, mun gode.
Ok, to shikenan ba matsala.
Wai abokina, wai lafiya Muhammad gaba ɗaya kwana biyu na ga ka canza tun da na dawo garin nan.
Wato abokina wani abu ne yake ci min tuwo a ƙwarya. A ce wai kamar wannan yarinyar Zainab yar gidan Malam Mudi, wai ni zan je in sa a yi sallama da ita ta fito in ce ina son ta, ta kalli tsabar idona ta ce wai ba ta so na.
To kai me kai gani a jikin wannan yarinyar Zainab? Ga manyan mata a garin nan, ƴar talakawa ma, ka tsaya kana ɓata lokacin ka har ka shiga cikin wannan damuwar Muhammad.
Shine abin da yake ɓata min rai, kuma ba ta ganin irin tururin da matan garin nan suke yi a kaina, amma na buɗi baki na ce ina son ta, ko dan na zubar da mutunci na na ce ina son ta, shine za ta yi min wannan abu.
Ban san da ka sako ba. Yanzu ka rasa wacce ma, yanzu ƴar gidan talakawan nan kake so? Amma kadda ita ma dai wani abu za ka yi da ita ka wuce wajen.
No, ita ba wani abu ne na ƙudirce a zuciyata ba, aurenta nake so in yi, santa nake fi sabilillahi. Na ga mahaifinta malami ne, in na aure ta ƴaƴana za su samu tarbiyya, shi yasa kawai nake son ta ba don wani abu ba.
To, Allah ya sa dai haka ne.
To amma abokina yanzu ya kake gani? Me abin yi?
Amma ko in dai haka ne, hanya ɗaya tak za mu bi domin mu kawo wannan ƙarshen wannan matsalar. Hanya ɗaya ce. Kaf garin nan ba wanda bai san Malam Marwa ba. Aikinsa sha yanzu ne magani yanzu. Ka manta soyayya ta da Jummai?
Ok, na gane ta.
Shi ya yi min aikin nan, ta dawo tana so na kamar ni.
Good. To in dai kana ganin hakan babu matsala, na shirya. Mu je gida mu ci abinci sai mu wuce wajensa. To shikenan ba damuwa mu je.
To ba damuwa mu je mu ƙarasa.
Bai zo ba. Tun ɗazu muna jiran sa, anya zai zo kuwa?
Zai zo, yana cikin ɗaki, ai zai zo mana, ki haƙuri.
Kai. Ta fi kare mutunci, ni na ci uban kai mun rai mutunci wallahi. Uban ka ma kan ya mutu ni ya bar wasiya in riƙe ka. Ƴaƴan marasa mutunci da ba ku gaji iyayenku ba. Haba da Allah. Aljanu na je ne rabon gado a Isra'ila. Rabon gado na je ne musu shine shi babban wai ban bar shi ya kwakwahe dukiya ba. Shine wani tankaɗo ne nan wajen saboda ba dan gadon mutunci ba ne.
Malam, na ce.
Dakatar Allah. Ai da abin da kuke faɗa ina jin ku. Wallahi ina jin ku. Daga Isra'ila nake rabon gado na je ne aljanu. Na san komai. Da maganar da ake a can da nan da kuka zo kuke kuskus duk ina jin ku. Shiru ne muku na ƙyale ku. Ke Husna. Akwai saurayinki Muhammad da kike so.
Na san komai. Ke Husna, akwai saurayinki Muhammad da kike son sa sosai, ki aure shi. Kuma an yi mar mata a cikin danginsa, matar da zai aura ma'ana kenan. Ke kuma shi kike so ki aura ki rayu da shi a cikin dukiya. Ko? Kina so ki rayu a cikin dukiya ki ji daɗi?
Yanzu dai malam to ya za a yi?
A'a, wannan duk ba na abu ne ai. Ai abu ne mai wahala ba mai wahala ba. Aikin zai yiwu. Abu ɗaya ne zuwa biyu. Maganar ce ta gaskiya sai an kauce hanya.
Haba malam, in dai akan Muhammad ne, ai a kauce ma nake, komai zan iya.
To na ji daɗin wannan magana da kika faɗa. Kuma abin da zaki samu yanzu shine guda ɗaya. Zaki je zaki nemo likafani. Kuma za ku je ku nemo jinin haihuwa. Na uku, ke kike tafa da abun.
Ban fahimci na ukun ba malam.
Ban gane me kenan ba. Ka kunnan ke raɗa miki. Kin ye? Yawwa, to kin ji yanda abin yake. Kuma aiki zaki ji daɗin sa sosai, zaki mallake shi kuma zai zama mallakin ki ne. Ko uwarsa bata isa ta gaya mana ji ba.
Kinga, zo mu tafi.
Kin tabbata na aka binne shi?
Na tabbata ranka ya daɗe, don har yaro na bawa kuɗi don ya bibiyan mun inda aka zo aka binne shi.
To ke zaki tono shi?
Ah, ranka ya daɗe ba zan iya ba. Ka san mata fa ba sa zuwa makabarta, ku aka sani da wannan aikin.
Kamar yadda kika bayar nan kuɗi ya binne shi ya zo ya gane miki, hakan ni ma zan baki kuɗi ki tono shi.
Ranka ya daɗe, wannan aikin ai sai kai, gaskiya tsoro nake ji, ba zan iya ba.
Ba za ki iya ba?
A'a, ba zan iya ba.
To ni ba zan tono shi kaina. Ki riƙe. Ki riƙe.
Wato ala gafarta malam.
Ina jin ka.
Abin da ya kawo mu wajen ka shine taimakon da ka saba shi za ka yi mana. Kwanaki taimakon da kai mun na ji daɗi kuma na samu soyayya, shine na kawo abokina Amini na nace shi ma za a yi mar wannan taimakon. Ba mu da kowa sai kai. Amma waƙa ga bakin mai ita tafi daɗi, ka gaya masa komai.
Wato akarama kalla.
A'a, tsaya, tsaya, tsaya. Ai ni ba a zuwa nan a gayan komai. Kai da ka zo haka na ma?
Na.
To abin da yake faruwa shine kai ina da labarin ka kafin ka zo an gaya min aljani dan kuda. Ya gaya min cewar yarinya kake so da aure, ita kuma ba ta mata kai ba ta son ka.
Abun mamaki.
Na gaske. To wannan ba na abu ne, za a cimma matsaya.
Alhamdulillah.
Kuma yarinya za ta zama taka mallakinka.
Masha Allah.
Za ta so ka, iyayenta za su so ka. Wani ma ɗan unguwa ko munafiki ko mai ƙaunarka dole kai zai bi.
Masha Allah.
Amma da sharaɗi guda biyu.
Na'am.
Dole za a je za a samu irin jaririn nan sabuwar haihuwa za a kamo.
Karamakallahu, ni a ina zan samu jariri ni da ba mace ce da ni ba?
Ai dama ba kai zaka nemo ba. Akwai aljani dan kuda shi ke zuwa ya nemo ya kamo.
Yawwa.
Ka gane?
Haka
Sannan na biyu, za ka je inda sarkin garinku yake aski. In yi askin sai ka tafi ka fike su ga inda suke zube su masa sai ka ɗebo mu.
Karamakallahu, ni wannan aikin ya mun girma da yawa. Ku dai ku samu a samu su mutanen naka ka tura su, ni sai mu ba da ɗan abu.
To ai dama abin na aljanu ne.
Ai mu ban ba mu da yanda za mu yi a haka. Kai kai kai, ina wane mutum.
Masha Allah.
Yawwa.
Nawa za a bayar?
Duk abin da ka zo da shi, in kaga za ka ajiye nan, shi zai ɗauka, shi zai kawo komai, shi zai ɗauka.
To sai dai yanzu ba mu zo da a shirya ba wallahi.
Za mu dawo a karɓar kuɗi
Ba komai.
Muka da amma a ɗan fara yin aiki.
Ka je kai, ka je dai kawai, ba komai.
Yawwa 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 yawwa. Za ta so dai.
In kuma kai malam, in kuma kai yake so ya yi ma aikin ka.
A ina ba a haka.
Wani abin da Haba haba a'a.
Ya yin sama soyayyarsa.
Za ku yi magana ko ba za ku yi ba? Ba za ku yi ba?
Rami. Rami.
A kar ku yi mata ku. Lelu! Ba ni ruwan rubutun nan.
Malam gashi.
Delu. Yau. Za ku yi magana ko ba za ku yi ba? To, ku yi magana. Mace ce ko namiji?
Namiji.
Namiji? Me ya haɗa ka da ita ka shiga jikin yarinya? Kai.
Ina ƙaunar.
Ya? Eh? Me yasa ka shiga jikinta? Kai da ba jinsin ka ba. Haka ƙaunar take? Ba a jinsin ku babu irin jinsin ku da zaka je ka shiga? Kana ƙaunarta ƙaunar ce haka? Zaka zo ka cutar da ita ka lalata ta, dubu kamanin ta ta kuma kamar biri.
Tana min kwalliya, tana shiga ban ɗaki da jin kiɗa-kiɗe.
A'a to ba mace bace ita? Ba za ta kwalliya ba?
Tana min kwalliya, tana shiga ban ɗaki da jin kiɗa-kiɗe.
To in ta shiga ban ɗakin ku ta shiga? Kawai don zalunci.
Jin kiɗe-kiɗe.
A'a, da jin kiɗe-kiɗe da shiga bayi ba addu'a kuskure ne. Kuma kwalliyar mata ma a yi da ramba ɗauɗau kuskure ne. Ka fahimce ni? To abin da nake so da kai, musulmi ne kai ko kafiri?
Ba musulmi ba ne.
Ayya. A ubanka zance. Billahi allazi na ƙone ka. Allah ubanka. Haka.
Ta kakka kona ni.
Sai na ƙona ka.
Kakka kona.
To wallahi sai na ƙona ka. Ai wajibi ne ma fata-fata da kai da kai da iyalanka da kai da danginka gaba ɗaya sai fata-fata da kai.
Malam kakka kona ni.
Sai na ƙona ka.
Kakka kona ni.
Sai na ƙona ka. Ya sunanka? Gaya min sunanka.
Har wajen.
Almugurgu. To ko a jinsi ba mu da wani almugurgu ma. Allah sai na ƙara tauye ka nan banza kun ƙara kare da ɗaya. Allah sai kare da ɗaya kafafun. Saboda kai ba musulmi ba ne kuma ka samu musulma mai son ƙauna, mai ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mai hidima da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka hau kanta ka dafe ta, ka hana ta sakar, ka hana ta sallah, ka ci uwaka wanda ka ci uwaka ne, uwaka ne.
To zan fita. Malam zan fita.
To fita. Ta ina zaka fita?
Ta hanci.
Hancin uwaka ne, ƙarya kake, ba za ka fita ta hanci ba. Fita ta kafa. Fice. Fita. In tsaya ka ji. Mai sharuɗa. Kana ji na almugurgu? Idan ka ƙara dawowa, idan ka ƙara dawowa, ka yadda in ƙone ka tatas. Eh? Ka yadda? To, fita ta ɗan yatsa. Amma alhamdulillah. Alhamdulillah.
Mama? Aisha. Ina ne nan?
Alhamdulillah. Delu.
Sannu.
Delu, ɗauko mun tukunyan nan.
To.
Kina ji na? Aisha.
Na'am.
Sannu ko? Me kike ji yanzu?
Kaina ne ke ciwo.
To ki haƙuri zai daina. Kina ji na? Zan baki shawara. Kin ji Aisha? In za ki shiga banɗaki, addinin musulunci ya tanadar mana da addu'o'i da ake yi kafin a shiga banɗaki. Kina ji na? Kina ji na ko? Kuma in za ki shiga, ki dinga ɗaura kanki, kin ji? Ki dinga shiga. Kin fahimce ni? Ki daina yawan waƙoƙi. Kin fahimce ni? Gwanda ki dinga salatin annabi ko istighfari. Kin fahimce ni? Ko ki dinga jin tula'a ta alƙur'ani. Kin ji? Kariya ce babba ga dukkanin musulmi. Ina fata kin fahimce ni. Ki daina zuwa gidan masu gyaran fuska ko gyaran fuska kuke sa muku kwalliya ko? Ki je a miki kwalliyan nan ramba ɗauɗau. Kin gane shi wannan almugurgun matsiyaci duk duniya ba wanda ya kai shi iya kwalliya. Mace in ta kwalliya bin ta yake ya dafi, namiji in ya kwalliya bin sa yake ya dafi. Shi kawai kwalliya yake so. To kin ga amma ki kare kanki da wannan mummunan kwalliya, ki fito ramba tsaitsai.
Kin ga ai kin rabu da almugurgu ko? Kar ki ƙara yin haka, kin ji? Ba ma ke kaɗai ba, hatta ƴan uwanki da suke gida mata. A kiyaye, ba ma mata kaɗai ba, har ma maza da za su sa tirikwata, su sa headphone, su yi ciko a ka. Akwai aljani mai ciko, shi ma ɗafe su yake matsayaci. Ya ci mutuncin su, ya lalata musu rayuwa. Kina ji na ko? To a kiyaye dan Allah, kin ji? A dinga shiga ta mutunci ta kamala. Ba wai lalle kina da aure ba. Yin hijabi da kare jikinki da mutunta jikinki shine darajarki a matsayinki na ƴa mace. Ƴa mace tana da matuƙar daraja da kima a addinin musulunci da kuma al'adar mu ta Hausa Fulani. Kin ji ko? A kare, a kiyaye don Allah. Wannan. Gashi wannan. A turara mata shi kwana 7 na
Sannu malam. Godiya muke. Godiya muke malam.
Magani ne a dinga ba damuwa, a dinga yi mata turare duk kwana 7, kin ji ko?
Godiya muke. Za a kiyaye insha Allah.
Eh.
To shi kenan.
Insha Allah. Eh, insha Allah.
Godiya muke. Godiya muke malam.
Mun gode.
Na gode.
An gode.
Allah ya biya.
Amin.
To malam, nawa ne kuɗin sadaka?
Abin da nake so da ke, ko kwabon ku bana buƙata. Abin da za ku yi, kin fahimce ni? Idan Allah ya hore muku a samu wake da shinkafa a dafa.
To.
Kin fahimce ni? A ba almajirai. Almajirai da kuke ganin suna zuwa su yi bara, akwai bayan Allah a ciki, akwai kuma su kansu aljanun a ciki.
To. To shi kenan malam.
Kin fahimce ni? To saboda haka su ma a ba su sadaka.
To godiya muke.
Kin fahimce ni?
Za a yi.
Kuma a sa akwai masallaci a unguwarku ai.
Akwai.
To in Allah ya ba da iko da dama kenan.
Eh.
Kun fahimce ni?
To shi kenan malam.
Almajirai suna da matuƙar muhimmanci banda kyara.
To shi kenan.
Mutane ne masu daraja.
Amin.
Eh, ko a siya a ɗebo ruwa a zuba ko kuma a sai buta ko tabarma.
Godiya muke malam. A ba da.
A kai masallaci a yi sadaka. Cikin yardar Allah sai a samu yayewar matsala.
To godiya.
Allah ya kiyaye.
Godiya muke malam. Za a
Amin amin.
To
Inda wata
kiyaye insha Allah.
malam, mun gode.
matsala kuma ba damuwa, ba damuwa, a kiyaye.
Allah ya saka da alheri malam. Allah ya sa fa haka. Allah ya saka da alheri.
Amin amin, a kiyaye.
Allah ya tsare mutunci.
Amin amin.
An gode.
A je a yi in Allah ya yarda.
Za a yi insha Allah malam.
Mun gode.
Godiya muke.
Amin amin.
Allah ya biya. Insha Allah.
Inda wata matsala kuma sai a sanar da ni nan da kwana 7 Allah ya yarda.
To shi kenan.
Mun
Na
Godiya muke.
gode.
gode, na gode ni ma.
Godiya muke malam.
Allah ya tsare.
Allah ya
Allah ya Ni ma haka.
Gode malam. Mun gode, mun gode.
Eh.
Allah saka da
Godiya muke
Na gode.
alheri.
Allah kiyaye. Lafiya.
La ilaha illallah. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Kai, Aisha, Aisha.
Baba?
Malam, shekarar ta 3 ko magana ba ta yi, ba ta shan ruwa, ba ta komai, amma kalli. Aisha.
Na'am baba.
La ilaha illallah. Wayo Allah, a nishadi nake yau Humaira ta magana. Aisha. Wayo Allah na daɗi. Kai, sai na ji wani abu a raina. Allah wallahi, malam, ni yanzu ban san me zan maka ba, ban san da abin da zan saka maka ba. Allah wallahi.
Jina?
Eh.
Ai bana buƙatar komai a gurinka.
Eh.
Sai abu guda ɗaya kawai da nake so ka yi. Ka ci gaba da istighfari da iyalanka gaba ɗaya, a sa ido kan Aisha.
To. Yau, ba komai.
Wannan rambaɗaɗɗiyar kwalliya da suke yi da jin waƙa, in za a shiga ban ɗaki ba za a rufe kai ba.
Eh.
Su dinga shiga ta ba Garba dalili kamar ƴaƴa anna ba amfani.
Eh. To ba komai.
Su dinga killace kansu, ka gane? Suna shiga ta mutunci da daraja.
Eh.
In za a shiga ban ɗaki a kiyaye a addu'o'i.
To ba komai. To ba komai. To ba komai.
Juna. Eh, sai ga aljanu sun yi nesa da su. Kai ɗin nan yanzu da za a zaunar da kai zai wuya a ce za a tattara ba a samu ba.
To a to ni dama in za ka yi min ruƙe ai sai ka fitar da guda 100, 1000 ma za ka fitar. Ka duba yadda nake ha nake.
To ka gani? Ka gani?
Allah wallahi. Ya ne wallahi.
Kai ma kana da aljanu ne?
Allah wallahi. Ai ka san da mu da aljanun. Together. Shi yasa za ka gani a haka ni ma. To ya zan yi? Kwal kwal kwal. Billahi sai carbin ya ƙare. Ka kuma zagayowa ba su gama fita ba kawai dai kai dai taba ya ce ga mutum. Allah wallahi ka ga mutum kawai. Domin aljanu ma baka same su a jikinmu ba.
To ashe ma ashe duk abin da ma ake holoko ne. Ashe kai ka kanga Aisha ma.
A biri boko ne wallahi.
Allah.
Allah wallahi.
Na kai mun wani kallon banza kallon wofi ne.
A kan me ba zan kalle ka ba? Aikin banza wankan jaki, in ma an mai wankan ƙasa za a ƙara tila masa. Kai bari an gaya ma malam. Abin da ya gagare ka cikin ƙanƙanin lokaci ga wani malami can a gefe ya yi min. Kai kana maƙocina ka ƙi kai min abin da ya dace. Yadda ka ƙi kai wa magani ga yi can Allah ya ba ta lafiya a can gefe wani malami ya yi mata aiki. Kai kana maƙocina katanga ɗaya amma ka ƙi. Allah ya wajen wannan maƙotan ka taka. Allah a ta warke.
Ba dai ta warke ba. Ta warke.
A samul kalau garau fa kai daga nan yanzu za ta iya zuwa har Kaduna da gudu saboda tsabar lafiyarta.
Ta warke. To kai kuma ko ƙofar gida yanzu ba za ka iya zuwa ba. Kana zuwa zan nan naɗe ka a gida ka koma kai kuma jiyar.
Kai baka isa ba sai in jefe ka da ayatul kursiyu. Ai ayar Allah ta fi komai bari in gaya ma.
Ni za ka ga haka?
Na gaya maka.
To na riga ka karanta nan.
Na me?
Ayatul kursiyu.
To ina jin ka. Malam, dan girman Allah, dan
Dan Allah dan Annabi ka taimaka min. Dan Allah.
Kafin ni mutunci ai.
A'a, ina na fika.
Wallahi kafin ni. A'a, kafin ni na
Billahi ban ma san inda ake rahin mutunci ba.
Ba ka ce akwai malamin da ya fi ni ba, koma gunsa.
A'a babu. Ai kai ne kurin kuskan dan bera a harkar malinta a garin nan. Kaf karkaran nan ba malami irin ka. Dan girman Allah a taimaka mu. Dan Allah.
Hanni za ka laka cewa akwai malamin wai ni wai Allah wadaran haƙƙin makotaka. Ka haƙƙin makotaka nan na baka.
A'a, haƙƙin makotaka banza.
A'a, na baka. Rike wannan.
Ni ba ma magana wani haƙƙin makotaka ni dan girman Allah a taimaka mu. Dan Allah ba dan ni ba.
Kana son din ƙyale ka?
Eh.
Abu ɗaya za ka yi mu.
To ko billahi ko mai zan maka. Allah.
In ka aka samu matsala a wannan abu wallahi inna nan ka tabar ma mahita fi ka can gani.
A'a ni billahi ko me kace in maka zan maka bari an ga maka. Ko cewa kai indira cikin shadda wallahi taka alquran sai na Yawa.
dira. Ba wannan ba ne. Kana ji na?
Eh.
Matarka za ka saka zan aura na sati 2.
Eh?
Eh, ko kana ja ne in tafiya ta?
A kai malam, ba maganar sati 2 kake ba?
Eh.
Na baka ma shekara 2.
Haba.
Alquran. Allah.
To shikenan.
Eh.
Ya kaji?
Na ji ni garau.
To kar ka ƙara haɗan da wani malami.
A ai ba komai, ai yanzu kai ne malami ga baki ɗaya, dan ni ban taɓa ganin ma wani malami ba sai kai.
Yanzu zan je nan ƙasa in dawo.
Yawwa.
Magunguna nake tsinka.
Ya malam.
Kafin da dawo na tabbatar ana ina jin kukan saki, ka sake ta kuma zan tafi bikonta.
Malam.
Ne.
Ai daga nan ka wuce gidansa ma zawarci. Aikin gama ya gama. Alƙur'an. Ai in dai magana saki ne daga nan wuce gidansa zawarci. Eh ba komai.
Jika.
Ba komai.
Na fi kare mutunci wallahi. Wallahi yanzu garin ya kama hayaki. Ni.
Salamu alaikum. Kai ka lafiya?
Ina fa lafiya. Yarinyar nan tun da ta fita sama da awa 3 har yanzu bata dawo ba, kuma ba halinta ba ne ballantana in ce ta tafi yawo. Gaba ɗaya hankali na ya iya kwanta.
Ta ai ko zama bai kama ni ba. Duk inda yarinyar nan take sai na fita na duba ta na gano a inda take na gano ga ta ita kuma ba bai baya wace a cikin
To ai ya zama dole ne ma in bi ta dole mu.
Ko kuma tana makwata ne.
Ai buɗaɗa zan yi mu tafi tare kawai.
Eh ai sai mu tafi tare. Tunda ke kin gama raina mutane ga kafa ta ka taki. Sai ki haƙuri ki zauna malama. Ni duk inda take zan je in duba ta ki. Wani ke ki za ya ciki. Ko ki ji ba ne. Kin yi wani takiki da kika ma an je buhun shinkafa.
Allah ya bayyana.
Wallahi kika biyo ni sai na zubga miki mai.
Allah ya bayyana mai gida. Baba yau daban ta gobe.
Kan'ana zuciya in so ya